Bayan labaran duniya za ku ji makasudin abin da ya sa 'yan canji a Kano da Abuja suka yi jinkirin gudanar da harkokin kasuwanci da suka saba a kullum. Sannan za a ji bayanan wani mai fashin baki a game da wasan Najeriya da Angola a jerin wasannin gasar cin kofin duniya da za a buga gobe. Muna kuma tafa da shirin yanayi da muhalli wanda na saba gabatarwa. Kuma wannan makon shirin zai duba akan yadda al'ummar jihar Legas ta karɓi matakin haramta amfani da kwanukan leda da danginsu da zimmar magance matsalolin yanayi da kuma matakan da ƙasar Ghana ta ɗauka don rage gurɓatacciyar iskar carbon. Amma dai yanzu ga Sarfilu da labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum. Shugaban Amurka Joe Biden ya ba da umarnin zartarwa na sanya takunkumi ga mutanen da ke goyon bayan tashin hankali ga mazauna yankin yammacin kogin Jordan. Matakin da gwamnati ta ce ya nuna cikakkiyar hanyar da zai ɗauka ga rikicin Gaza. Wani jami'in gwamnatin Biden ya faɗa manema labarai a yau Alhamis cewa suna ɗaukar matakin ba kawai ga rikicin Gaza ba, amma ga yankin baki ɗaya da suka haɗa da Isra'ila da Gaza da yammacin kogin Jordan. Biden, wanda ke ziyara a jihar Michigan da ke zama mai muhimmanci a ranar a yau Alhamis, mai yiwuwa ya game da cikas na adawa a jihar da ke da ɗaya daga cikin mafi yawan al'ummar Larabawa kuma Amurkawa. Mambobin wani al'ummar na daga cikin Amurkawan da ke nuna damuwarsu game da yadda Biden ya jajirce wajen nuna goyon bayan ayyukan sojin Isra'ila da suke yi a matsayin martani ga harin ta'addanci da ƙungiyar Hamas ta kai kan fararen hula Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Kafofin yaɗa labarai sun ce wasu 'yan bindiga biyu sun yi garkuwa da mutane bakwai a wata masana'anta mallakar Procter and Gamble da ke arewa maso yammacin ƙasar Turkiyya. Bisa dukkan alamu suna nuna adawa da yaƙin Isra'ila da Hamas a Gaza. A yau Alhamis kafofin yaɗa labaran ƙasar Turkiyya sun buga hoton ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin cikin masana'antar, wani mutum sanye da abin da ya zama kamar ɗamara da mai riƙe da bindigar hannu. Kamfanin dillancin labarai na DHA mai zaman kansa ya ce waɗanda ake zargin sun shiga babban ginin cibiyar da ke Gebze a lardin Kocaeli da misalin ƙarfe 3 na rana, kuma sun yi garkuwa da mutane, wato ma'aikatan wurin. A ɗaya ɓangaren kuma, hukumar bada agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ga Falasɗinu ta yi gargaɗi kan matsalar jin ƙai da ke ƙara ƙamari a Gaza idan ƙasashe masu bada agaji 16 suka ci gaba da hana tallafin kuɗi, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke binciken rawar da wasu ma'aikatan agaji 12 suka taka a harin Hamas da ta kai a kudancin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba. Dubun dubatar mutane ne aka tilasta wa tserewa daga kudancin Khan Yunis a cikin wannan makon da ya gabata don gujewa hare-haren da Isra'ila ke kaiwa birnin na biyu mafi girma a Gaza. Lamarin da ya ƙara kan mutane miliyan 1.4 da suka riga suka rasa matsugunansu a yankin Rafa da ke kusa da kan iyaka da Masar a cikin makon da ya gabata, a cewar hukumar ayyuka da agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Rafa ya zama tekun mutanen da ke tserewa tashin hankalin bamamai, in ji Thomas White, daraktan hukumar ta Gaza. Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akasarin waɗanda ke tserewa daga Khan Yunis suna zaune ne a cikin gine-gine ko tenti ko kuma a waje. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumomin India sun bayyana cewa ƙasar India ta girke akalla jiragen yaƙi guda 12 a gabashin tekun Bahar Rum domin samar da tsaro daga 'yan fashin teku, kana ta binciki jiragen ruwa sama da 250, yayin da ƙasashen yammacin duniya ke mayar da martani kan hare-haren da 'yan Houthi na ƙasar Yemen da ke samun goyon bayan Iran ke kaiwa. India bata shiga cikin rundunar da Amurka ke jagoranta akan tekun Bahar Al'amar ba, kuma ba ta da jiragen yaƙi a can, amma a halin yanzu tana da jiragen yaƙi guda biyu a mashigin tekun Aden da akalla jiragen yaƙi 10 arewaci da yammacin kogin Larabawa, tare da sanya ido ta jiragen sama, in ji jami'an. Wannan shine karo na farko da India ta tura sojojinta haka a yanzu, in ji su. Ministan harkokin wajen ƙasar ya ce ƙarfin ikon India da muradi da kuma wato martabar India sun ba ta ƙarfin halin taimako a cikin irin wannan mawuyacin hali da ake ciki. An yi hasashe za a samu sabbin masu kamuwa da cutar daji da kashi 77 cikin 100 zuwa sama da miliyan 35 a shekarar 2050, daga kimantawar da aka yi na sabbin masu kamuwa da cutar miliyan 20 da kuma mutuwan mutane miliyan 9.7 a shekarar 2022. A cewar sabbin bayanai da hukumar kula da cutar kansa ta Majalisar Ɗinkin Duniya IARC ta fitar a ranar Alhamis. Rahoton, wanda aka bayar gabanin zagayowar ranar ciwon daji ta duniya ranar 4 ga watan Fabrairu, yana hasashen mafi girman karuwar kamuwa da cututtukan daji zai faru a yankunan da ɗan adam ya kasa ci gaba sosai. Hakan na nuni ne ga wata sabuwar hanyar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta samar don auna matakin ci gaban zamantakewa da tattalin arzikin ƙasa. Muna sa ran yawan al'ummar duniya zai ƙaru daga biliyan 8 a halin yanzu a cikin 2022 zuwa kusan biliyan 10 da miliyan 9.7 nan da shekarar 2050. Kuma hakan zai yi tasiri sosai akan adadin sabbin masu kamuwa da cutar kansa, in ji Freddy Bray, shugaban reshen ƙungiyar sa ido da cutar kansa ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga ƙarshe, manoma sun sauka a Brussels don matsawa taron kolin shugabannin Tarayyar Turai lamba su ƙara ƙaimi wajen taimaka musu da haraji da tsadar kayayyaki da shigar da kayayyaki ƙasar masu arha. Suna jefa kwai a Majalisar Tarayyar Turai tare da ɗaga tuta a kusa da ginin har ma da wasan wuta. Kimanin taraktoci 1,000 ne suka tare a manyan titunan birnin Brussels, cibiyar Tarayyar Turai, a cewar kiyasin da 'yan sanda suka yi. Wata tarakta da ta ɗaga tuta mai cewa "Idan kuna son duniya, ku tallafa masu sarrafa ta", yayin da manoma daga Belgium da sauran ƙasashen Turai ke ƙoƙarin ganin shugabannin EU sun ji su a haɗuwar da za su yi a ta baya. Wata tuta kuma an rubuta "Ba manoma ba abinci".
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Kanan Dabon Najeriya, inda ƙungiyar 'yan canji masu hada-hadar musayar kuɗaɗen ƙetare a kasuwar Wafa da ke Kano ta ce matakinta na jinkirin buɗe kasuwar da kuma buɗe ta da wuri ya fara haifar da sakamako mai alfanu. Sai dai manazarta akan hada-hadar kuɗaɗe da harkokin tattalin arziki sun ce matakin ba mai ɗorewa ba ne. Daga Kano, Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani.
Da maraicen Laraba nan ce dai ƙungiyar 'yan kasuwar Shinkun ta Wafa a Kano da takwarorinsu na Abuja suka sanar da matakin rage sa'o'in gudanar da harkokinsu na canji ko musayar kuɗaɗen ƙetare ya fara daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 6 na yamma, maimakon ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma a kullum. Alhaji Sani Dada da ke zaman shugaban ƙungiyar 'yan canji a kasuwar Wafa ta Kano ya fayyace dalilan suna ɗaukar wannan mataki.
Mu hikimar mu da muka yi ta rufe kasuwa, mu na farko kaga muna da irin customers wanda suke zuwa daga ƙasashe makota su kawo kuɗin su wanda yake kuma ba dala ba ne, su kasuwanci a kasuwanninmu na Kano. To in muka rufe, kaga ba inda za su yi wannan canjin aje kasuwa, kaga tsaikon ya zama ba a rufe Wafa ba, an rufe har da sauran kasuwanni kamar Sabon Gari, Singa da Kwari. Kuma wannan abu da muka yi ya ba da tasiri sosai. Jiya da muka yanke wannan shawara, ana sai da dala ₦1,530. So kafin ƙarfe 6 ta yi, ₦30 ta sauka. Yau kuma da aka buɗe kasuwa ƙarfe 12, wata ₦50 ɗin ta sauka. Yanzu ana yin dala 1,450. Kuma za mu ci gaba da yin wannan abu har daga nan zuwa wani lokaci. Fatan mu dala ta sauka, mutane su samu sauƙin gudanar da rayuwa, ita ma gwamnati ta san yadda za ta kama bakin zaren domin a samu an ji daɗin rayuwa gaba ɗaya.
Dangane da ko farmakin da aka ce jami'an hukumar EFCC sun kai wa kasuwar ta Wafa ne ya sanya 'yan canjin ɗaukar wannan mataki, sai Alhaji Sani Dada ya ce.
A'a, mu dai nan Kano ba wanda ya kirawo mu. Mu ne wannan tunaninmu ne na kanmu muka yi shi. Ba wanda ya uzura mana kuma ba wanda ya samu. Amma dai mu ma mu ba da gudunmawa wa mutane da kuma gwamnati shine ya sa muka aiwatar da wannan abu.
To amma Dr. Gazali Ado, masanin tattalin arziki da ke koyar da wannan fanni a kwalejin nazarin harkokin gudanarwa ta Kano, ya ce tasirin matakin na wucin gadi ne kawai.
To wannan mataki da suka ɗauka zai iya dai na wani ɗan takaitaccen lokaci zai iya kawo wani abu, amma ba zai iya zama hanya ce da za ta janyo a samu sauƙi ba, saboda su masu sai da dalar a hankali idan suka ga an ci gaba da wannan abubuwan, ai za su samu hanyoyin da za su wuce su gudu su samo wa kansu mafita.
A cewar masanin tattalin arzikin, gwamnati ce kawai za ta iya kawo ƙarshen wannan matsala ta hanyoyi daban-daban.
Ita ce uwa uba, ita ce a haƙƙo, saboda ina gaya maka matsalolin da suka daɗa jawo wannan abin, akwai wanda ma yanzu sun mai da dalar ita sana'a ce, sana'a ajiye dalar su duba idan ta yi tsada su siyar, in ta yi sauƙi siya siyar. Wannan abu ne mara kyau. Sannan kaga cin hanci da rashawa, ana sata biliyan 80, biliyan 30, biliyan 20. Dabarun da suke yi su barayin, zuwa suke su sai dala. Idan a kasuwa tana ana sai da ita dala a kan ₦1,500, za su iya ba da ₦3,000 su karɓi dala ɗaya. Saboda haka wannan cin hanci, idan gwamnati bata magance cin hanci ba, ba za a samu sauƙi ba. Gwamnati ta rage dogaro da kayayyakin ƙasashen waje. Idan kayan gida kake amfani da su, ba za ka buƙaci dala ba.
Tuni dai farashin kayayyaki ke ci gaba da tashin goron zaɓe a kasuwannin Najeriya, al'amarin da 'yan kasuwa ke alakantawa da tsadar dala. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gaida na Kwari. Daga batun hada-hadar kuɗi yanzu kuma sai batun wasanni. Yayin da ake shirin buga wasannin kusa da ƙarshe a gasar cin kofin Afirka wato AFCON, wani mai sharhi akan wasanni daga jihar Kano, Abdulkarim Abdullahi Tsoho, ya yi fashin baki akan wasan Najeriya da Angola wanda za a buga gobe, kuma na fara da masa tambaya cewa: To ya kake kallon wasan Najeriya da Angola wanda za a buga gobe?
Kwarai da gaske, wasa ne mai cike da matuƙar ƙalubale ga tawagar ta Super Eagles ta Najeriya. Kasancewar ita ce yanzu ƙasa da ake ganin kusan ta fi kowace ƙasa damar lashe gasar, sakamakon kasancewar ta ƙasa mafi gogewa da saba kasancewa irin wannan mataki. Najeriya a gobe za ta fafata wannan wasa ne karo na 11 da take kaiwa wasan dab da kusa da na ƙarshe, wato kwata final, yayin da Angolan a tarihin ta karo na uku ne za ta samu kanta a irin wannan matakin. To amma gasar bana kusan tana ta zuwa da abubuwa na ban mamaki. A mafi yawancin lokuta ƙasar da kake tsammani za ta iya yin nasara ba ita take ba. Kusan hakan ya nuna a musamman yadda ake ganin ƙasashen da ko da a jadawali na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, ƙasashe biyar na farko gaba ɗaya sun fice daga gasar. Yanzu Najeriya yanzu ita ce ƙasa mafi kololuwar matsayi a wannan jadawalin, yayin da kuma za ta fafata da Angola, wacce ita ce ƙasa mafi a ta ƙarshe a jadawali da ta rage a wannan gasa. So kin ga kamar ƙasa ce da za a ce ta sama da ta ƙasa za su fafata. So amma komai yana iya faruwa. Sai dai kamar yadda kusan duk wanda yake kallon Najeriya zai ga, mai horarwa shi Jose Peseiro ya samu dabaru da yadda zai iya buga wasa kuma ya tare ba tare da an samu damar jefa mai ƙwallo ko kai mai munanan hare-hare a wasa da yake buga ba. Wannan zai iya ba Najeriya dama, wanda hakan ya sa hasashe kusan ya fi ƙarfi akan cewa Najeriya za ta samu nasara, amma nasara ce da ba za ta zo da sauƙi ba, wanda kusan duk wasa ne da ake ganin irin ci 2-1 nan ka iya samuwa a wasan, amma dai komai yana iya sauya. Sai dai wannan shine abin da ya fi ƙarfi kuma hasashe ya fi nuna zai iya faruwa a wasan.
Abdulkarim Abdullahi Tsoho kenan, mai fashin baki akan al'amuran wasanni. To kada a sha'afa, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC.
Mai sauraro, barka da jimurin sake kasancewa da wani sabon shirin Yanayi da Muhalli na wannan makon daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Sunana Aisha Mu'azu. Yayin da ƙasashen duniya suke ƙoƙarin daƙile amfani da leda da duk dangin leda wanda yake kwashe gwamman shekaru bai narke ba a ƙasa domin tabbatar da lafiyar muhalli. A ranar 21 ga watan Janairun bana ne jihar Legas ta shiga sahun jerin ƙasashen da suka ɗauki matakin haramta amfani da leda ko kuma kwanukan soso da masu sai da abinci suke zuba abinci a ciki. Wanda masana suka ce illarsa bai tsaya kan muhalli ba kawai, domin yana iya taɓa lafiyar al'umma sakamakon irin sinadaran da aka sarrafa su da shi. To a dalilin haka ne abokin aiki Babangida Jibril ya haɗa mana rahoto akan wannan matakin da jihar Legas ɗin ta ɗauka.
Makonni kusan 2 da suka gabata ne dai wasu hukumomi a tarayyar Najeriya suka ɗauki wani mataki na dakatar da amfani da leda ko kuma wasu nau'in kayayyaki da ake saka abinci a ciki da ke da nasaba da leda. Ma'aikatar gwamnatin tarayyar Najeriya da ke kula da muhalli ita ta fara ɗaukan wannan mataki, inda ta hana ma'aikatanta amfani da irin wannan leda da ake amfani da shi sau ɗaya, abin da ta ce yana haifar da gurɓacewar muhalli, a inda kuma gwamnatin jihar Lagos ta biyo baya ta ɗauki irin wannan mataki.
Na hana amfani da robobi da ake saka abinci so ɗaya, banda gwamnatin jihar Lagos ɗin ta ce yana taimakawa wajen gurɓata muhalli da haifar da cushewan magudanan ruwa, abinda kuma ke haifar da ambaliya a lokacin damuna. Ita ma gwamnatin jihar Abia ta ɗauki irin wannan mataki na hana amfani da ledan, duk dai a ƙoƙarin inganta muhalli. Wannan mataki da gwamnatocin jihohi suka ɗauka ana ganin zai taimaka wajen zaburar da wasu jihohi a Najeriya ɗaukan irin waɗannan matakai na kawo ƙarshen amfani da ledoji, abinda ke taimakawa wajen gurɓata muhalli a duniya. Har Najeriya ta ɗauki irin wannan mataki da za ta bi sahun wasu ƙasashe kusan 100, ciki har da Rwanda da ɗauki irin wannan mataki na hana amfani da leda, abin da ya zama abin alfahari da kuma koyi a tsakanin ƙasashe na duniya. Da koya 'yan Najeriya suka ji dangane da irin wannan matakai da aka ɗauka? Tambayi kenan da na yi wa wasu masu amfani da ledan a Najeriya.
Sunana Safiya Lawan. A matsayina na ɗan kasuwa, ina goyon bayan cewar hana amfani da leda da za a yi, saboda amfani da ledan nan da muke yi yana da matsaloli, yana da illoli da dama. Kaga na farko, ledan nan in ka yi shi ka ajiye, in ka aka yi amfani da shi an zo an yadda shi, bai lalacewa, yana tara shara a cikin gari sosai. Kuma sannan bayan haka, mu 'yan kasuwa, wani abun ₦50 zai zo ya saya a gurinmu, amma cewa zai sai ka ba shi leda. Sakamakon kuma kai ledan nan ta yi kuɗi da yawa, duk abin da ka saya kenan kai ma za ka yi lissafi ne daga ciki, sai ka fidda kuɗin ledan nan fa, abin da ka sa sai ka fidda kuɗin ledan nan. To shine ra'ayina, ina goyon bayan hana amfani da ledar da za yi.
Sunana Rabiu Awwal Dan Azumi, mazaunin jihar Legas. Lallai tabbas wannan yunkuri na gwamnatin jihar Legas yunkuri ne mai kyau wanda zai taimaka gurin ƙara tsaftace gari da ƙara buɗe magudanan ruwa. Tabbas hanyoyin ruwa, duk wanda ke yawo a jihar Legas, idan ka zo ka ga manyan kwatoci da hanyoyi da ruwa suke bi, za ka ga mafiya yawan sharar ita wannan roba ce ta sayar da abinci wacce ake kira take away. Za ga ita ce da ita da sauran robobi na ruwa, ruwan roba haka da su pure water. Amma dai musamman ita ta fi yawa, duba da yadda yanzu kaga duk guraren sayar da abinci zaka da ita ake amfani. Ta masu tallan abinci da zaka ga suna tallan abinci da kwanukansu, yanzu ba sa yawo da kwanuka ko plate, sai dai kawai su riƙe shi wannan take away din. In ka sai abinci a zuba ma a ciki, in ka gama ci ka saka a shara. Kuma galibi sharukan mu wasu masu zubar da shara zaga wasu idan an yi ruwa ne za su watsa su a ruwa, wani zai yara akan hanya ne, iska ta ɗauka ta wulla ruwa, iska ta ɗauka ta wulla cikin kwata. To daga bayan an yi ruwa sai ka ga sun toshe magudanai na ruwa. Tabbas wannan kuduri ne mai kyau.
Wannan mataki da gwamnatin jihar Legas ta ɗauka na hana amfani da leda da roban ta zuba abinci, roban nan ta tafi da gidanka, wadda aka fi sani da takeaway a nan Legas. Wallahi matakin yayi daidai, saboda za ka ga suna gurɓata muhalli, suna kawo rashin tsaftar muhalli, suna hana magudanar ruwa tafiya, musamman idan aka damuna, lokacin damuna za ka ga inda ka je bakin ruwa ko bakin kwata ko babbar magudanar ruwa, za ga duk waɗannan irin wannan ledodin da irin wannan sosan robar da ake zuba abinci a ciki duk ya mamaye magudanar ruwa, ya cushe, ya hana ruwa gudu, kuma yana sa ambaliya, ruwa yana shiga gidajen mutane. Kaga ta ɓangaren tsaftar muhalli kenan. To ba ma wannan ba ma, ta ɓangaren tsaftar jiki ma, ɓangaren lafiya shi ma matakin yayi kyau, saboda akasari za ga ƙasashen Turai da yawa, musamman wasu birane a ƙasar Amurka, sun hana amfani, tuni suka hana amfani da wannan robar da ma waɗannan ledodin, irin su Taiwan, irin su Rwanda, irin su Ingila da ma dai wasu ƙasashe, saboda abin yana haifar da matsala ga lafiya. Za ga ciwon hanta, ciwon ƙwaƙwalwa, ciwon koda da sauran cututtuka da dama. Saboda ita wannan roba, kamar yadda aka faɗa, idan aka sa abu mai zafi tana narkewa, wasu sinadarai idan mutum ya ci suna haifar da mutum rashin lafiya. To kaga hana wannan amfani da ita wannan roba da gwamnatin jihar Legas ta yi, wannan mataki ne mai kyau, ba ma amfani ga ita gwamnatin ba ko na tsaftace muhalli ba, har mu ga mu lafiyar mu, mu masu amfani da irin wani abin. Gaskiya ina bayan a nan dai, ina goyon bayan gwamnatin jihar Legas 100%, saboda mu mazauna Legas mu ne muka ga irin barnar da kuma kazantar da wannan amfani da robobin suke jawowa. Wallahi sai abin ba zai maka ciwo ba sai ka je bakin ruwa ko ka je magudanar ruwa, za ga duka ledodin da robar ruwa da irin wannan robar da na faɗa maka ta cin abincin sun mame. Haba, gaskiya ni dai na yi farin ciki da wannan, kuma abu yana kawo illa ma ga su halittun cikin ruwa irin su kifaye da sauransu. To idan ma kifaye ma su suka ci wannan abin da ke kawo cutuka, mu ba mu ci ba, ai muna cin kifayen, da ƙarshe me zai faru? Mu kanmu cutar dai za ta sake dawowa gare mu. Allah ya sa kuma Mutane su ba wa gwamnati haɗin kai a daina amfani da waɗannan robobin da ledodi da sauransu. Yawa ba ma gwamnatin jihar Legas ba, da a ce ƙasar gabaki ɗaya Najeriya za ta ɗauki wannan mataki, wallahi da mutane sun ji daɗi, za a samu tsaftar muhalli, mutane kuma za su ƙara samun lafiya. Allah ya kyauta.
Bincike dai ya nuna cewa kimanin ledoji, musamman na fiya wota, kimanin.